Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci da muke kama ko labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin labaran namu za ku cewa gwamnatin tarayya ta ce duk layin wayar da aka toshe ba za a buɗe ba sai an haɗa shi da nomban NIN. A ɓangaren tsaro kuma, iyayen ƙasa sun ce matuƙar ba a ɗauki matakin da ya dace ba, rashin tsaro zai kawo tangarɗa a zaɓen shekarar 2023. Har yau za ku cewa tarayyar Turai ta buƙaci Najeriya ta riƙa sayar mata da ƙarin iskar gas. Idan muka tsallaka ƙetare kuma, ƙasar Amurka ta buƙaci Indiya da ta dakata da sayan makamashin mai daga ƙasar Rasha. A labarin wasanni kuma, PSG na zawarcin Pogba. To kanin labaran namu kenan. Domin jin cikakkun su daki-daki, sunana Hadiza Ahmad Hassan. Gwamnatin tarayya ta bayar da umarnin cewa duk layin wayar da aka toshe ba za a buɗe shi ba sai tare da lambar shaidar ɗan ƙasa wato NIN. Hukumar sadarwa ta ƙasa NCC ce ta sanar da hakan bayan umarnin ta na makon jiya ya sa kamfanonin sadarwa sun toshe miliyoyin layukan waya da ba a haɗa su da lambar NIN ba. Sanarwar da hukumar ta fitar da safiyar Talata na cewa hukumar NCC na sanar da masu kamfanin da layukan sadarwa cewa kamfanonin sadarwa ba za su buɗe duk layin wayan da aka toshe ba sai idan an haɗa shi da lambar NIN ta mai shi. NCC ta ce ƙarin bayanin ya zama dole ne saboda labaran ƙarya da ake ta yaɗawa game da wani shafin intanet na bogi a kafofin sadarwa da shafukan intanet cewa ana buɗe layukan da aka toshe a shafin. Hukumar ta bayyana cewa ƙarya ce tsagwaranta ake yaɗawa a saƙon da ke yawo cewa idan mutum ya shiga adireshin shafin bogin da ake riya cewa nata ne, za a buɗe mishi layin da aka rufe ba sai ya haɗa da lambar NIN ba. Hukumar NCC ta bayar da umarnin rufe layukan marasa lambar NIN ne bayan cikar wa'adin da ta bayar. Tana mai cewa yin hakan shine abin da ya dace domin inganta tsaron Najeriya da kare jama'a daga masu damfara ta intanet da kuma inganta ayyukan ci gaban ƙasa. A ranar Litinin, iyayen ƙasa a Najeriya sun ce matuƙar ba a ɗauki matakin da ya dace ba, matsalar rashin tsaro zai shafi babban zaɓen shekarar 2023. Iyayen ƙasar da suka haɗa da shugaban ƙungiyar Kiristocin Najeriya Samson Ayokunle da mai alfarma sarkin Musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar sun bayyana hakan ne a gurin taron tattaunawa akan tsaro wanda gidauniyar samar da zaman lafiya na duniya ta shirya a garin Abuja. Sun ce ba a duba alamun da ke cewa akwai hasashen fasa zaɓen shekarar 2023 idan aka ci gaba da samun ƙaruwar matsalar rashin tsaro ba. Daga cikin waɗanda suka kasance a gurin taron akwai sakataren ƙungiyar 'yan ƙabilar Igbo wato Oke Emuche da sakataren 'yan ƙabilar Ejo na ƙasa Ebipa Wodu da wakilin dattijan Arewa Farfesa Yusuf Usman da Are Ona Kakanfo na ƙasar Yarbawa Chief Gani Adams, wanda ya samu wakilcin Obeni Lanre Banjo da ya tofa albarkacin bakin sa ta yanar gizo da sauransu. Tarayyar Turai na ƙoƙarin ɗaukaka dangantaka da Najeriya domin samun ƙarin wuraren da za ta sayi iskar gas da nufin rage dogaro da ƙasar Rasha. Najeriya ce ƙasa ta huɗu da ke safarar iskar gas zuwa Turai, inda aka yi kiyasin cewa kusan kashi 40 cikin 100 na gas ɗin da ƙasar ke fitarwa ana kai shi ƙasashen Turai ne. Tarayyar Turai na son dakatar da sayan gas daga Rasha a matsayin martani kan yaƙin da ta ƙaddamar a Ukraine. Jami'an diflomasiyyar Turai sun kawo ziyara Najeriya a ranar Litinin, inda suka gana da shugabannin kamfanin mai na NNPC. Jakadan Tarayyar Turai a Najeriya Samuela Isopi ne ya bayyana hakan. Shugaban kamfanin mai na Najeriya wato NNPC sun tabbatar wa wakilan Turai cewa a shirye kamfanin yake ya ƙara wa yawan gas ɗin da yake fitarwa a kasuwannin duniya.
Hukumomin Najeriya sun ce ƙasar ta tabbatar tana da iskar gas da ta kai yawan cubic tiriliyan 209.5 a watan Janairun shekarar 2022. Gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike ya kai ziyarar shelanta aniyar shi na tsayawa takarar shugabancin ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar PDP jihar Borno. A lokacin da ya isa jihar, Gwamna Wike ya jagoranci tawagashi zuwa wajen Gwamna Babagana Zulum na jihar a gidan gwamnati, inda ya yaba wa Wike da tawagashi a bisa ziyarar da suka kai mishi duk da kasancewarsu a jam'iyyu mabambanta. Daga nan kuma Gwamna Wike ya wuce wani ɗakin taro inda ya gana da shugaban PDP na jihar Muhammad Alkali Imam da sauran jigogin jam'iyyar daga Borno da Yobe akan yadda za su zaɓe shi wata mai zuwa a zaɓen fidda gwani na jam'iyyar. Ya yi alkawarin magance matsalar rashin tsaro da kuma ƙara bunƙasa tattalin arzikin ƙasar nan. Da ƙarshe ya buƙaci mambobin PDP na jihar Borno da kada su yadda a cutar da su ta hanyar nuna bambancin addini da ƙabila, wanda a cewar shi su ne silar jefa Najeriya halin da take ciki a halin yanzu. A ranar Litinin fadar cikin gida na jam'iyyar PDP a yankin Ilaje na jihar Ondo ya sauya akala, inda aka dakatar da mambobin jam'iyyar 13 a bisa zargin su da aikata rashin da'a. Kazalika jagororin jam'iyyar sun sallami tsohon ɗan takarar gwamna a ƙarƙashin jam'iyyar ZLP a yankin Banji Okunomo. Sun dage akan cewa Okunomo da sauran mambobin ZLP da suka koma jam'iyyar har yanzu ba su zama cikakkun mambobin PDP ba. In za a iya tunawa dai, tsarin jam'iyyar ZLP gaba ɗaya ya rushe zuwa na PDP bayan gwamnoni huɗu daga jam'iyyar sun ziyarci tsohon gwamna Olusegun Mimiko don mai da shi jam'iyyar ta PDP. To sai dai kuma a wani ɗan takaitaccen martani, Okunomo ya faɗa wa manema labarai cewa jawabin shugaban gundumar Etikan Johnson Ajimeson na dakatar da mambobin jam'iyya 13 bai yi daidai da doka ba, la'akari da cewa a dakace ke. To a labarin ƙetare kuma, shugaban Amurka Joe Biden ya yi kira ga shugaban India Narendra Modi kada ya ci gaba da sayan makamashin mai daga Rasha, yayin da Amurka da sauran ƙasashe suke ƙoƙarin toshe hanyoyin kuɗin shiga da Rasha ke samu sakamakon mamayar da ta yi wa ƙasar Ukraine. Sai dai kuma Prime Minister India bai ba da wani ƙuduri game da buƙatar ba. A ganawar da shugabannin biyu suka yi ta kafar bidiyo, Biden ya shaida wa Modi cewa Amurka za ta iya taimakawa India faɗaɗa hanyoyin samun makamashi. A wata ganawar ta daban tsakanin sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken da takwaransa na India Subrahmanyam Jaishankar, ya ce kamata ya yi Amurka ta mayar da hankali akan ƙasashen Turai amma ba India ba game da damuwa kan makamashin daga Rasha. Matsayin Indiya na ƙin karkata ga kowane ɓangare a game da yaƙin ya haifar da damuwa ga Amurka, matakin da ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov ya bayyana ya yaba wa Indiya, yana mai cewa ta yi adalci ta kuma yi cikakken nazarin halin da ake ciki. To a ɓangaren labarin wasanni kuma, ɗan wasan tsakiya na Manchester United wato Paul Pogba ya zama ɗan wasa na farko da a yanzu Paris Saint-Germain ta baiwa fifiko a cefanen da za ta yi. Ita ma Manchester City za ta jarraba sa'arta wajen zawarcin ɗan wasan tsakiya na Real Sociedad da Spaniya Mikel Merino. Sai dai kuɗin na gani ina so na tsohon ɗan wasan na Newcastle mai shekaru 25 ya kai fam miliyan 50. A gefe guda kuma, da alama Romelu Lukaku zai iya komawa San Siro, yayin da tsohon shugaban Inter Milan Massimo Moratti ya ce ƙungiyar ta Serie A ta samu kanta cikin yanayi mai wuyar gaske kan yanke shawara tsakanin sayen ɗan wasan na Chelsea mai shekaru 28 da kuma Paulo Dybala na Juventus, ɗan Argentina mai shekaru 28 shi ma. To duka-duka da wannan rahoto na wasanni kuma muka kawo ƙarshen labaran namu na yau. Amma kafin mu sallama da ku, kada ku manta za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu ta kafafen sada zumunta da suka haɗa da Facebook, Twitter, Instagram, YouTube da sauransu. Duka at Unity FM TV. To a madadin kowa da kowa, musamman Bashir Musa da ya tace labaran, ni Hadiza Ahmad Hassan da na karanto nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar haɗin kan al'umma, Unity TV.
Murya cikin nazari. Bissalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.